Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo yau zan nuna muku yadda za ku cike wani sabon tallafi daga kamfanin MTN Foundation da kuma Meta tare da Microsoft. Wato wannan wani sabon tallafi ne da waɗannan kamfanuwa suka ɗauki nauyi domin su gabatar da shi, wanda za a ba da tallafi na training da kuma kayan aiki da kuɗi ga matasa waɗanda suka cike daga wasu daga cikin jihohin, ko in ce daga dukkanin jihohin Najeriya. Shi dai shirin ICT sunan shi ICT and Business Skill Training, wanda wannan shi ne rukuni na shida ana gabatar da shi, waɗanda kamfanonin da suka haɗa da Microsoft da kuma Meta da MTN Foundation suke shirya shi a dukkanin kowane irin lokaci. Sannan wannan training za a yi shi ne na tsawon wata 5, kuma online za a yi shi. Sannan kamfanin MTN za ta na tura muku data har ku gama wannan training ɗin da aka shirya. Wanda wannan mutum 3,000 za su yi, mutum 3,000 ne za su, duk wanda suka cike adadin mutum 3,000 ne za su zaɓa. Sannan kuma a ciki za a zaɓi 300 waɗanda suka fi ƙwazo, wanda za a raba musu kayan aiki na kimanin miliyan 90 kenan. Sannan kuma idan kayan aikin kowa a cikin mutum 300 nan da aka zaɓa, ko in ce 3,000 nan, za su samu tallafi ko kayan aiki na kimanin naira 300,000 uku. Saboda haka dukkanin wani wanda yake da sha'awar cike wannan aiki, to link ɗin dama yana ƙasan wannan bidiyo description, ya shiga shi ne zai kawo shi nan. Wannan ƙarin bayani ne da Hausa, sai a karanta. Daga nan sai a shiga wannan link ɗin da aka rubuta, wannan link ɗin gashi nan ja, sai a danna shi kamar haka. Bayan an danna za a ga ya buɗe, yayin da zai kawo ku wannan shafi, wanda a nan ne za ka cike dukkanin abubuwan da ake buƙata. Kuma idan kana so za ka iya duba domin ka samu ƙarin bayani game da shi wannan training ɗin da kuma tallafin da za su ba da. Saboda haka da ka yi shigo sai ka yi ƙasa, ga ƙarin bayani nan game da shi, sai ka duba ka karanta. Sannan sai ka yi can ƙasa, akwai inda aka rubuta "click here to apply", nan kenan, kawai sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna zai kawo ka wajen da aka shigar da sunanka, bayananka dai gabaki ɗaya aka shigar da su, kamar first name da last name da email address da phone number da dai sauransu da date of birth. Bayan ka shigar sai ka yi next. Dama step wajen guda biyar ne, gashi nan akwai step 1, wannan shine step 1, wannan farkon kenan. Akwai step 2, wannan inda aka cike kamar sauran bayanai dai. Ni da ke already na riga da na cike, amma dukkaninsu ba su da wahalar cikewa. Saboda haka za ka bi step step ɗin ne har ka je na ƙarshe, kuma dukkaninsu bayanin ka za ka shigar da kuma bayanan shi kasuwancin naka. Sannan kuma da garin da za ka zaɓa domin ka gabatar da training ɗin yayin da suka zo gabatar da training na face to face. Akwai na online, akwai kuma na face to face, wanda a wannan garuruwan a nan za a yi ba da training ɗin, wanda daga ƙarshe idan Allah ya taimaka kana daga cikin wanda suka yi ƙwazo, to za a sanar da kai domin ka cancanci waɗanda za a ba wannan kayan aikin. Saboda haka wannan dama ce ga matasa, musamman wanda suke da business ko suke son business akan, suke son ƙwarewa akan wasu abubuwan da suka danganci ICT, to za su iya cike wannan. Mata da maza kuma kowa zai iya cikewa. Sannan sharuɗan cikewan ya kasance kana da business ɗin da za ka yi, za ka shigar ko kake yi, sannan kuma ya kasance daga shekarar ka 18 abin da ya kai har 35 duk za a iya nema. Wannan shine ƙarshen bayani akan wannan abun. Dukkan wanda yake da sha'awa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sai ya shiga har ya kai matakin da zai cike. Bayan ka cike, daga nan za ka yi submitting a ƙarshe, wanda daga nan kuma sai batun idan aka kammala komai, in kana daga cikin wanda suka yi nasara za su tuntuɓe ka ta email address ɗinka, daga nan kuma ka wuce mataki na gaba. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Link ɗin da yana ƙasan bidiyon nan, kada a manta. Na gode.